A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon shirin na Usman Kabara Show, wanda wasu sukan kira da Madubin Kabara. A sunana Usman Kabara kamar yadda aka saba, barkanmu da sake haɗuwa a wannan sabuwar tattaunawar da na sake zakulo ɗaya daga cikin mutanen Najeriya, musamman 'yan asalin nahiyar Afirka da suka fito daga ƙasashe daban-daban, wanda kuma muna yin haka ne saboda a ga zurfin ruwa da na gaba, saboda na baya su kalli me suke yi a ƙasashen waje, musamman waɗanda suke zaune a can ko kuma wani abu ya kai su can, yaya ne a bakin su ake ji. To jama'a, sai in ce muna tare da wanda an ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi, za mu ji daga bakinsa. Da farko, wane ne a cikin shirin Usman Kabara Show na wannan lokaci?
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Nura Abubakar, ni ɗan haifaffen garin Gombe ne, wato arewacin Najeriya kenan.
To Malam Nura, barka da shigowa cikin Usman Kabara Show. Yawwa, to kamar yadda aka saba, idan yau kake cin karo ko kuke cin karo da wannan tasha ta Usman Kabara Show ta Hausa ko ta Turanci, to za a iya danna subscribe, musamman in har an damu da sanin me waɗannan mutane 'yan ƙasashen Afirka suke a ƙasashen waje da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa ta ɓangaren da suka fito ko ɓangaren abubuwan da suka iya, sana'a ce ko karatu ne. To, kamar yadda na ce kuma, ana iya koyaushe in mutum yana son ya saurara, kamar misali wanda suke ganin cewa data ta yi nauyi, to yana iya zuwa ya saurara a kafar mu ta podcast, wanda sauti ne za a iya samu a Google Podcast ko a Apple Podcast ko a Spotify ko duk inda mutum yake samun podcast ɗinsa, zai iya zuwa ya samu lalibi Usman Kabara Hausa ko Usman Kabara English, ya danna subscribe ya saurari da abin da muke yi. Malam Nura, a wane gari kake zaune, daga ina yanzu muke magana da kai?
Oh, yanzu ina wani gari wanda ake kiran shi Athens a nan jihar Ohio, wanda bai da nisa da Columbus kenan. Eh, a nan nake karatuna. A wata jami'a, wata jami'a sunanta Ohio University da ke Athens, campus ɗin da ke
Athens. Yanzu me kake karanta a wurin?
To, akwai ina karanta Visual Arts and the Literature of the African World. So a taƙaice dai, ko kuma in ce mutane za su fi ganewa da idan na ce ina karanta films da literature. Amma fim, fina-finan Afirka ko kuma literature da suka shafi har Afirka gaba ɗaya.
Haka. Bari mu koma Najeriya kafin mu ji yadda aka ka zo Amurka ko mu ji matakin karatun da kake ciki a nan yanzu. A Najeriya, wane ne kai? Mun ji cewa daga garin Gombe kake. Ya aka taso?
To a Najeriya, ok, to an gaskiya an haife ni dai a 1985, sannan kuma a jihar Gombe na yi karatuna na primary school da secondary school har ma da university degree na na farko. So abin da ya faru lokacin da na gama karatun university, ko kuma in ce tun kafin na shiga university, gaskiya ina da mafarkin cewa wani lokaci in zo na yi karatu a ƙasashen yammacin duniya kamar Europe ko America dai hakan nan. So da ikon Allah kuma lokacin ina aji biyu na university, sai nake sauraron wasu tattaunawa da Muryan Amurka suke da wasu ɗalibai da suke America wanda sun zo sun koyar da Hausa da dai sauransu, sai na ji ina sha'awan in yi wannan abu. Kuma da na gama jami'a na je na yi bautan ƙasa a Kaduna, sai na ci karo da wannan saƙon ana neman irin wanda za su yi wannan aiki. Na duba na ga duka ina da takaitattun dai abubuwan da suke buƙata, na ce to bari na jarraba. Da na jarraba kuma Allah da ikon shi na samu. Wannan haka ya faru ina ga tsakanin 2012, 2013, abun kuma ya fito 2014 na zo ni. Na zo na koyar da Hausa a jami'ar Wisconsin da ke Madison. To amma kafin na zo wannan matakin, da na gama jami'a gaskiya na samu aiki, ina koyarwa a wata makaranta private school, ina koyar da Turanci da kuma literature. So daga yawa makaranta mai zaman kanta. So da na je service na dawo kuma sai na samu koyarwar still da makarantar gwamnati. Amma dududu bai fi shekara ɗaya ba. Oh, digiri na na farko na karanta English.
Turanci.
Digiri na farko.
To na biyu da ka taho English ne?
Yawa, so daga nan dai Na biyu da na taho, a da yake na zo na yi na koyar da Hausa ne, in koyar da al'adun Hausa da yaren Hausa wa ɗaliban da suke America, irin wanda suke sha'awan karanta wasu abubuwa daidai danganci yaruka da al'adu na Hausa ko kuma wanda suke Afirka da dai ma sauran faɗin duniya. So da na gama abin da nake yi, ko kuma lokacin da nake yi, na je wani conference gaskiya a wata jami'a da ke Indiana wanda aka haɗa mai suna African Study Association Conference. A wurin na haɗu da mutane da yawa wanda muka yi ta magana da su, wasu su profesoci ne, suka ce me zai hana in gwada neman makaranta mana a wurin, tun daga shi ga yanda abubuwan da suke buƙata kamar sun ga zan iya samu. Na ce to shikenan, ba damuwa. Da na gwada kuwa sai na samu akan cewa zan zo na yi masters ɗina a nan. Masters ɗin kuma zan yi akan African Studies. To amma a African Studies ɗin kuma zan goge ne a ɓangaren da yake kama da abin da na karanta a jami'a, wato literature, saboda ni a English ɗin da na yi na fi ba da hankali da ƙwarin gwiwa a ɓangaren literature. So da na zo nan kuma abin da na yi kenan, na yi yau wasu na zo na yi shekara 2, na gama masters ɗina, na koma gida a 2018.
Yawa, ya ɗan yi
Sai na samu aiki. Ok, so da na zo na samu a admission dai, na samu admission da kuma scholarship wanda zan yi masters ɗin, dan gaskiya ban biya ko sisin kobo na ba, duk komai aka biya min. Ni dai na san na yi ƙoƙari na biya kuɗin irin su visa da kuma kuɗin jirgi da sauransu. Na zo na yi karatun shekara 2, na koma gida.
Yawa, to kafin mu zo yadda aka ka dawo.
To da na koma gida sai na samu.
Yaya ka taso a gida ɗin? Wace shekara aka haife ka, shekaru tun daga shekarunka na wace firamare kai, wace sakandare kai, saboda kila abokan karatunka su iya tuno ka.
Ok, to na yi makarantar primary, akwai wata makaranta da ake ce mata Buba Yero Primary School, wanda yana nan cikin ƙwaryan jihar Gombe, cikin garin Gombe. Yawanci inda ka kira sunan makarantar kusan kowa ya san makarantar. Amma na fara na yi aji ɗaya, ban gama aji ɗayan ba, da yake mahaifina gaskiya ma'aikacin gwamnati ne, ana mai transfer a mai da shi nan garin, a mai da shi nan garin, a mai da shi nan garin. Sai muka koma wani local government da ke nan Gombe, wanda ake kira Billiri Local Government. To a nan na yi ci gaba daga aji ɗaya, na yi aji ɗaya har zuwa aji huɗu a wata makaranta ana kiranta Ibinola Primary School. To nan ma dai ban kai aji shida ba, muka sake dawowa Gombe, sai na ɗora daga aji huɗu a nan makarantar Buba Yero, aji huɗu, biyar zuwa shida na gama. So da na gama sai na tafi secondary school ina a Government Day Pilot Secondary School, inda na yi junior secondary school ina daga aji ɗaya zuwa uku kenan. Da na gama daga nan gaskiya sai mahaifina ya ji kaman ya kamata in shiga private school, in samu dai karatu mai ɗan inganci fiye da dai yanda nake ciki. So sai na koma Gombe High School. Akwai wata private school wanda nan ma an santa a Gombe, sunanta Gombe High School. Daga nan na je ni, da je kuma sai ba su ɗauken a in shiga SS1 ba. Sai suka ce dole sai na maimaita JS3. Gaskiya lokacin ba na so na maimaita, amma dai shi yake ba ni zan biya kuɗin ba, kuma mai biyan ya ce min lallai sai na yi. Na ce to shikenan, ba damuwa. Na je na sake na yi JS3, na ƙarasa dai secondary school a wurin. So da na gama ina ta neman admission na makaranta, sai na samu remedial a Gombe State University. Sannan je na yi remedials ɗina, na samu admission a 2005, na yi remedial zuwa 2006. 2006 kuma na fara karatun jami'a da gaske. Na ƙarasa a 2010-11.
Yaya alaƙar ka take da iyaye? Kamar misali, iyaye suna taka rawa wurin goyon bayan 'ya'ya ko kuma tirsasa su kan abin da ya kamata su yi ko kar su yi. Ya alaƙar ka take da iyayenka?
Eto gaskiya lokacin da na je Gombe High School da na rubuta Junior WAEC, sai na fi cin subject da suke alaƙa da science, integrated science, wanda a cikin shi akwai physics da chemistry da biology. Sai aka bani admission, aka ce zan shiga science class. So ni kuma gaskiya ba na son wannan kwata-kwata. Babanmu da ya je karɓa admission ɗin ya duba ya ce to za ka shiga SS1A, SS1A kuma basically science ne dama. Sai na ce mai kai gaskiya ni fa na fi son arts. Ya tambayan dalili. A lokacin ni dai kawai na fi son abubuwan da zan yi ta Karatun zube da sauransu da dai kuma wasu abubuwa da suka yi kama da haka. Ya yi shiru da ya ce ai science ɗin in na gama zan fi samun aiki da wuri da sauransu. Na ce mai kai, ni kuma dai gaskiya ga abin da nake so. To ina ga washe gari ya ce min kawai ya ga kaman dai bana so haka, sai ya ce to ba damuwa, ka je ka yi abin da kake so. Ina da gudu da kaina na je ni na samu manajan makarantar, sai aka canja min admission, aka mai da ni ajin wanda suke arts. To haka aka yi. Na ji daɗin wannan abun saboda bai takura min ba, ya bar ni na yi abin da nake so. Wataƙila da na yi abin da yake so, wataƙila da yanzu wani magana muke.
Aya mahaifiya fa?
Gaskiya. Eh to mahaifiya ita kullum gaskiya abin da take ce min, abin da nake iya tunawa kullum shine tana cewa ya kamata mutum ya ringa duba ina ya taso. Sannan kuma a yanzu babu abin da iyaye suke bar ma 'ya'yansu fiye da karatu. Karatu ne wanda za a bar maka, babu wanda zai zo ya ƙwace shi. Maybe idan iyayenka masu arziki ne suka bar ma kuɗi, wataƙila ka kashe kuɗin saboda baka san zafin inda aka same su ba. Amma idan ilimi kai, ko suna nan ko ba sa nan, zai maka amfani. So kullum jan hankalinta karatu, karatu, karatu.
So bayan maganan iyaye, sai mu magana akan, mu sake dawo kan maganan motivation, wato samun ƙarfin gwiwa ko kuma karsashi. A ya aka yi ka samu karsashin, tunda ka faɗa mana yadda aka yi ka ji ana maganan ba da scholarship daga program na rediyon Murya Amurka, sai kai tunanin bari ka gwada. Menene ya zaburar da kai cewa kila ni ba ɗan kowa ba ne zan iya yi, ko kai ɗan kowa ne?
Eh to gaskiya ni abin da ya sa na ji kaman wataƙila za a yi zan iya samu shine da na karanta information ɗin, na ga wanda suke kula da yanayin zaɓen wanda suke so ɗin kaman ba daga Najeriya ba ne. Na ga kaman abun na Fulbright ne, sannan sai na yi tunanin kuma na ga suna rubuta a equal opportunity regardless, suna ba da dama kowa ta kowa da kowa.
Wato daidai dama ce ta kowa da kowa ba tare da tunanin addini ko inda
Yau ba bambancin addini ko kalan fata ko kuma inda ka fito da sauransu. Sai na ce to bari in gwada dai, idan babu asara a gwadawa. In na gwada, tsanani dai a ce min ban samu ba ne, shikenan in tattara kayana in koma gefe. Na gwada. Na gwada kuma aka kira ni, aka ce min lallai ana na ɗaya daga cikin mutum 30 da ake so za a duba a ga ko za su samu. So kafin nan gaskiya abin da ya ƙara karsashin shine ni kullum ina duba wasu mutane wanda suke sama da ni, ba lallai su zama irin kaman wanda suke mentoring ina directly ba, amma ina duba in ga ya rayuwarsu take.
Wato ba wanda za su dinga nuna maka hanya kai tsaye.
Eh, ba wai suna nuna min hanya ba, ni nake duba su in ga me suke yi, in ga ya rayuwarsu take a cikin al'umma, yaya mutane suke ganin su, ko kuma ya ake respecting ɗinsu. To abubuwan da suke burge ni kenan ga yawanci mutanen da na ɗauka abubuwa a wurinsu.
Wannan yana da muhimmanci. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka fara na ko in ce na fara Usman Kabara Show da tattauna da irin ku, saboda na baya su kalla su ga cewa me wannan ya iya cimma, me zan iya cimma ni kuma.
Ba na iya ina iya
To bari mu tsallaka, kana da iyali kai kanka?
Eh, ina da mata da ɗiya.
Yara fa?
Yeah. Ina da ɗiya guda ɗaya.
Masha To lokacin da ka taho Amurka wancan karan, ka zo digiri, ka haɗa da na biyu kuma kana koyarwa ko? Yawwa, sannan kuma yanzu kuma to ya aka yi ka dawo?
Eh, lallai.
Me kuma ka dawo yi?
Eh to, ko da na gama wancan digiri ɗin na koma gida, kafin na gama ma ana ta ce min ya kamata in dawo in yi aiki da sauransu da sauransu. Na ce to ba damuwa, zan dawo. Na dawo gaskiya na ɗan jima dai ban samu aiki ba, amma dai alhamdulillahi na samu aiki da wata jami'a mallakan Federal University dai a nan garin Gombe.
Ta gwamnatin tarayya.
Yau wato a nan na samu aiki. Ina cikin aikin kuma yawanci in kana aiki a jami'a gaskiya duk ƙoƙarinka in dai baka samu takardar digirin digirgir ba, kawai dai za ka yi ta na PhD ba.
Na uku kenan.
Yauwa, so in baka samu wannan ba kawai za ka yi ta aiki ne kawai, babu wani kana da iyaka a mukamin da duk zaka kai. To ni kuma gaskiya bana so kawai in zama malami haka kawai, ba wani abin da nake yi, bana research, bana ƙara karatuna. To tun daga ran da na samu aikin a lokacin na fara shirin ya za in kuma in yi PhD. So abin da ya faru kenan, na yi ta ƙoƙari, ina ga shekara na farko ban samu ba, shekara na biyu corona ta zo, aka ce babu shiga ba fita, don a cikin jami'o'in da na applying na neman admission akwai inda suka ce min to gashi akwai admission amma na kuma ga corona, sannan kuma babu kuɗi sosai, zan iya ƙarawa wani shekara? Na ce babu damuwa.
Ina ƙara wani shekara kuma sai Allah ya na samu admission.
Ka samu. To yanzu da ka zo, me kake kwarewa a kai takamaimai?
Komai da
Kamar na ji ka magana fim da al'adun Afirka, amma yanzu me kake kwarewa?
Yawa, takamaiman abin da nake kwarewa. Ya shine yanzu ma dai abin da nake kwarewa kai kenan. Ina kwarewa abin da ya shafi literature da kuma film. To inda dai nake abin da yake karantawan yana da interdisciplinary ne.
Irin horarwa ce ta taɓa nan taɓa can.
Ban san ya zan
Wato kaman akwai abin da suke yi sai su ce maka akwai interdisciplinary, zaka iya yin digirin farko akan abin da zaka kware akan abubuwa da yawa.
Yawwa, so
Za a zaɓi kamar abubuwa guda 5 zuwa 10. Kowanne a koya ma kaɗan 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 daga ciki. Saboda haka in ka tafi digiri na biyu, sai kai tunanin cewa bari in je in yi digirin akan kaza. Ka zaɓi abin da kake so ka kware akai da kanka.
Eh, lalle.
Haka ne in na fahimce ka?
Wannan haka ne. Eh, lalle haka ne. So ni nawan yana alaka da abin da ya shafi irin zane-zane, abin da ya shafi kamar na gaya maka visual image ko kuma moving image.
Abubuwan da ake iya kallo.
Moving image shine kamar films. Yauwa, abin da zaka kalla mai motsi da marar motsi, mai kaloli da marar kala da dai sauransu.
Me yasa kake son wannan ɓangaren?
Sai kuma a rubutu.
Don na kula kana ra'ayi sosai.
Eh, gaskiya wallahi sosai ma kuwa, abu ne wanda mutane yawanci gaskiya, musamman ta inda na fito, babu wannan, mutane ba su son wannan harkan kwata-kwata. In ka duba wanda suke yi abin ba su da yawa, sannan kuma abu ne wanda yanzu ya zama ruwan dare, musamman inda suka ci gaba, ko kudancin Najeriya ka je zaka ga wanda suka karanci irin wannan ɓangaren suna da yawa fiye da wanda suke arewaci.
Yana da nasaba da kamar fina-finai da waƙoƙi, waƙe-waƙe.
Amma dai lallai duka irinsu abubuwan kenan da nake da films
Eh, to ko kan na bari ko wannan ta sa zan yi maka tambaya, me alaƙar ka da Kannywood?
Alaƙa ne sosai tun ina ga tun ina
Harkar fina-finan arewacin Najeriya kenan nake nufi na Hausa.
Sosai ma, sosai ma. Dan alaƙa na da su alaƙa ce mai kyau. Na farko dai tun ina ga tun 1999 nake kallon films ɗinsu. Amma lokacin alaƙan ta girma ne ina ga a 2012, inda muka fara blog akan harkokin fim ɗin Hausa, wanda muna ɗan tsokaci ko kuma muna ɗan irin hira da 'yan films da dai sauransu, muna wallafawa a yanar gizo ta hanyar Twitter ko Facebook ko kuma blog hakan nan. So inda alaƙan ta yi ƙarfi kenan. So na rubuta, mun rubuta abubuwa dai da dama da ya shafi review na fim ko kuma preview ko kuma interview da jarumi ko jaruma ko ma'aikacin films da dai sauransu.
Wane shafi ne kake da shi wanda na ga mutane suna bi a Instagram?
So alaƙa ne mai kyau. Akwai Kannywood Scene. Duk inda ka je Kannywood Scene yawanci a Facebook.
Wato dandalin fina-finai kenan na Kannywood.
Yawwa, yawwa, lallai. Inda ka gani a Facebook namu ne, in ka gani a Twitter ma namu ne, a Instagram namu ne, in ka ga TikTok ɗin ma duka namu ne.
Me fa'idarsa?
In kuma ma kai searching online.
Me fa'idarsa?
Eh? Ina jin. Oh, fa'idarsa shine gaskiya akwai yana ɗan ba da labarai, labarai sahihan labarai, ba labaran bogi ba. Yawanci kafin mu buga labari sai mun tabbatar da gaskiyar shi. Sannan kuma yana ɗan ƙara wa mutane su san su waye suke alaƙa da su a harkar fim.
Kana da ma'aikata ne da suke haka ko kai kaɗai kake komai?
Misali, in ka ce Gaskiya ba wani ma'aikata ba ne, mu ni da abokaina ne muke da interest iri ɗaya. Yau in na rubuta, wannan gobe zai rubuta, yau in na yi abu a Twitter, gobe wannan zai yi. So kawai alaƙa ce da kuma irin abin da kowa yake so.
So harkar fim wata harka ce na kana da ra'ayinta sosai, amma harkar kuma sai na ga mutane suna mata wani irin kallo a baibai. Kai a matsayinka na mai zurfin ilimi, wanda kuma harkar fim ana ɗaya daga cikin abin da ake zargin 'yan fim da cewa ba su da shugabanci mai kyau, ba su da ilimin da ya kamata su samu, kawai kara zube suke al'amuransu, haka wasu suke kallon su. Wasu kuma suna ganin cewa ai haka za su koya, wasu kuma suna ganin cewa ai ko India da Hollywood duk a haka suka faru kara zube kafin abin ya zo ya daidaita kansa. Yaya kake kallon Kannywood daga baya, tun lokacin da aka fara ta, tun daga kan zamanin su Inda So da Ƙauna ɗin nan, har wato a 80s kenan, late 80s ko 90s, early 90s, har zuwa yanzu da kuma nan gaba shekaru masu zuwa, kake kallon harkar ta fim a dunkule?
Eh to, gaskiya dai in ka duba baya da yanzu kaman ba ɗaya ba ne. Kaman idan aka ce misali lokacin da Inda So da Ƙauna, yanayin kaman tarbiyyan mutane a wancan lokacin ya bambanta, kuma yawan mutane ma kanshi ya bambanta.
Da ta yanzu.
Sannan kuma akwai abubuwa da babu su a lokacin, misali babu irin new media wanda abu kaɗan yana faruwa yanzu zaka ji shi ya tafi nan da minti 5.
Ka gan shi ko ina.
Da kafin in fim ya fito ma sai kai wata bai iso wurin ku ba, saboda a kaset yake, sai an tura a tasha ko sai an yi mai kafin ya zo wurinka. So wannan yana restricting mutane su ji wasu labarai akan yan films. Sannan kuma da ɗin da ya mutanen gaskiya daban ne da na yanzu. Maganan abubuwan da suke ta faruwa kuma, gaskiya ni tun da jimawa mun yi maganan nan da ni da wanda muke aikin Kannywood tare da su da kuma sauran 'yan fim ɗin. Mun ce gaskiya akwai kuskure da aka yi tun daga farko. Ba a ɗora Kannywood akan tsarin da zai tafi daidai ba. Ma'ana an bar kowa yana iya yin abin da yake so a lokacin da ya ga dama ba tare da an hukunta ba, ko kuma an zo hukuncin kaga an yi hukunci na son rai. Kamar misali yanzu abubuwan da suka faru, wani ɗan hira da aka yi da Ladin Cima wanda ya janyo cece kuce. Sannan kuma za yawa za ka ga kowa ya fito, sai kowa ya fito ya magana.
Ya magana hirar da aka yi da ita a BBC, wanda ta ce ba a biyan ta da kyau, ko kuma ta je wani wurin ma an ba ta 2,000, suka yi ta artabu, wanda ko yau na ga wasu sun bugi ƙirjin cewa su Nazir sun bugi ƙirjin cewa za su ba ta miliyan 2 ta ja jari saboda samun mafita. Wasu kuma sun masa cewa ya zarge su da abin da bai kamata ba. So ni kuma a matsayin ɗan jarida sai nake ganin cewa wannan zargin da ake musu na cewa ba su da shugabanci, ba mai ganin girman wani, wani bai ganin girman na gaba da shi, ba babba ba yaro a harkar, sai suke ƙoƙarin kamar su nuna da wannan halayyar da suke ta faman cece-kuce a social media. A lokacin da Ladin Cima ce wannan maganar, a tunaninmu ko a tunanina a jaridance gani nike kamar a kila wani shugaba na 'yan fim ko kuma wani shugaban aktoci wanda suke wato acting kenan, wanda 'yan drama din za su fito, wani shugaban su zai fito kila ya magana da yawunta da yawun sauran 'yan fim, ya faɗi cewa nan kila ta yi kuskure, nan a'a ta yi daidai, a'a nan kuma kaza ne za a gyara, amma ga kuskuren mu kuma ga gyaran mu. Sai kawai ya zama cewa kowa kawai ya fito shafinsa na social media ya magana da ya ga dama, ya zagi wanda ya ga dama, ya soki wanda ya ga dama, ya zargi wanda ya ga dama. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da in ka dubi masu comment sai suke ta nuna cewa ai rashin tarbiyya ce da rashin shugabanci, kuma tafiyar da bata da shugabanci da kuma jahilci ya mata yawa, to za a samu irin wannan matsala. Wani ma cewa ake ku tona wa kanku asiri, ku yi kaza, kuma dama ga yanda fa mutane suke kallon su cewa already suna da kashi a jiki a shafe. Yaya ya kamata a ce sun yi abin a cikin minti 1 kafin mu yi gaba?
Ya gaskiya kamar yadda ka faɗa, ya kamata a ce wani ne zai fito ya magana da yawunta kawai, ya ce a matsayinsa, kowa sai ya yi shiru, kowa ya ja bakinsa ya shiru, saboda maganan kanshi in ka fita media ka zagi wani, ka soki wani, in ya kai ka kotu ba ƙaramin hukunta ka zai ba, a inda ake amfani da irin shari'a da dai sauransu. So shine gaskiya akwai wannan matsala na rashin shugabanci, ko kuma akwai shugabancin ba babu ba, amma kuma ba sa yin abin da ya kamata. Maybe yanzu hukuma ya kamata ta kira ta, ko kuma su fito su yi magana, su hana kowa magana, wanda ya magana a hukunta shi. To amma hukuncin yawanci in an yi ba ma ɗorewa yake ba. Za a ce an hana wane yin fim, amma gobe za ka gan shi ya bar Kano ya je ya yi fim a Niger ko a Abuja, ya ce ai nan ba Kano ba ne, na bar baran ya Kano ba. So gaskiya akwai wannan matsalan, dole
Ya kamata ya kamata su daina sakawa cikin su wuka.
A gaskiya kan ya kamata a kula da wannan, saboda ba ƙaramin illa yake musu.
To bari mu tsallako cikin rayuwarka mu dawo. Da ka zo Amurka, akwai bambanci tsakanin ƙasashen waje da ƙasashen gida. Za ka iya ba mu labarin ya ka tsinci kanka Amurka, ƙila abubuwan more rayuwa, rashin more rayuwa, a'a abota, a'a irin al'amuran yau da kullum. Ƙila wani ɗan ƙauyanci can, ƙila a'a wani ɗan kai nan na san abun nan, amma nan kai wannan abun bari ɗan ƙauyanci ban fa san shi ba. Za ka iya ɗan ba mu labari mu ɗan nishaɗantu da wannan?
Gaskiya ni abin da zan ce farkon zuwa na, abin da ya fi ya saka ni kamar ne, ba zan ce ƙauyanci ba, ko in ce zan zama dai na zama so excited da shi, shine lokacin da na fara ganin dusan ƙanƙara. Ya bani ya ba yau lokacin farko gaskiya ya bani matuƙar mamaki, saboda ina koyarwa lokacin ina aji, ina ga da ɗalibai na, muna cikin magana sai aka fara, sai suka ga dai kamar yadda na gwada yaran nake son in ga abun sosai, kuma ina ga kamar in ya tafi ba zai dawo ba. Sai so haka kawai muka bar yauwa, so muka ɗan bar ajin dai, don ajin an kusan gama saura minti 10 lokacin bai ba, kawai muka ce to ba damuwa, na yake ni ne mai ba da komai ajin, na ce to ajin ya ƙare yanzu zan fita. Na fita na gani, I was so excited gaskiya.
So bayan nan kuma gaskiya abin da kuma ya fi ɗan bani wahala shine ta irin kaɗaici. Kaɗaici yawanci idan ba ka fita ba ne, babu wanda zaka samu kai magana da shi. Wani ma zaka ga ka haɗu da mutum ka san shi, amma yana sauri zai tafi sai ya barka. In ka tashi dole zaka koma gida ka zanna kai kaɗai, ko ka yi karatu ko ka yi wani aikin ka, amma babu dai wani wanda zaka zanna kai ta hira da shi a waje, ko kuma ku zanna ku yi awowi kuna ta magana, babu wani. Kowa yana dai da abin da zai. To wannan kowa yana ta wannan gaskiya abu ne mai matuƙan ban wahala kafin in saba, amma da na zo na saba kuma shikenan.
Wace gudunmawa kake ba al'ummarka a ganin ka, musamman masu ganin cewa ai in kun fito waje? Wannan tambayar ina yi wa kowa in ya zo wannan shirin. Wace irin gudunmawa kake bayarwa ta ɓangaren abin da ka zo koya ko kuma ka iya ko kuma wanda za ka yi a nan gaba? Yawancin mutane suna ganin cewa ire-iren ku masu ƙwaƙwalwa da suke iya cin irin waɗannan jarrabawoyi su zo karatu waje ko kuma su samu tallafin karatu saboda kwakwalwarsu, suna ƙasashen waje maimakon su zauna a Najeriya kila da ake buƙatar su, ko kuma in sun koyi abin wani lokaci maimakon su koma sai su makale a wayannan ƙasashen. Wasu suna ganin cewa hakan yana cutar da Afirka, wasu kuma suna ganin cewa yana ciyar da Afirka gaba. To a taƙaice tambayar ita ce, Nura, a matsayinka na wanda yake digirin digirgir, wace irin gudunmawa kake ba al'ummarka, kuma yaya kake kallon wannan shige da fice naku na 'yan ƙasashen Afirka a ƙasashen waje? Shin abin da Bature yake cewa brain drain, wato zukar ƙwaƙwalwa, ko kana kallon shi a matsayin brain circulation ne, wato jujjuyawar ƙwaƙwalwa ɗin? Ya kake kallon abin?
Kamar ya ɗan yi freezing ta ƙarshen, ban ji ta ƙarshen ba, amma dai na
gane. Ya kake kallon abin, brain drain ko brain circulation, wato juyawar ƙwaƙwalwa ko zuƙe ƙwaƙwalwa, haka kake kallon abin koya?
Gaskiya ni ina ga kaman juyawar ƙwaƙwalwa ne, ba wai za a ce brain drain ba ne, so ba zuƙewa ba ne gaskiya, saboda ni a tunanina kullum koma me zan zo ne a nan dai ina da matuƙar niyyan komawa gida in ba da gudumawa sosai, saboda gaskiya aikin da nake a gida aiki ne wanda ni duk duniya ban ga irin aikin da nake so yi kamar shi ba. Saboda ko lokacin da na gama ma masters na yi ta neman wasu ayyuka, akwai inda na samu amma ban ji ƙarfin zan yi ba. Na fi so kawai in gani a aji ina koyarwa, saboda nan ne zaka wasu wani zai ga abin da kake yi shi ma yayi sha'awan yayi, zai zo wurin ka ya nema shawara ka bashi shawara. A can gida kenan. So gaskiya ni ina ga ko na gama zan iya komawa gida in ƙara ba da gudumawa sosai sosai don abin da nake so kenan. Duk da dai akwai matsaloli a gidan da yawa
wanda suna kukan cewa ai ba abin more rayuwa da yanda za ku yi zai tallafi karatun da kuka koya.
Gaskiya babu kan gaskiya maganar gaskiya babu, saboda ka duba ma misali na nan kusa kusa a ƙarshen 2019 ina ga ko zuwa ƙarshen 2020 dai. Hukumar wannan ƙungiyar malamai na jami'a wanda suka fita wani yajin aiki kusan shekara guda aka yi ana wannan yajin aikin. Gwamnati kuma ko albashi ma ba ta biya a lokacin. Wata 9, wata 10 a ce kana da gida, kana da wasu responsibilities, ba a baka albashi, ba wanda zai encouraging ɗinka. Wani idan ka tsallaka ka tafi ba za ka taɓa so ka dawo ba. So amma kuma idan kuma kana son gidan sosai, wani lokaci bayan da ka iya za ka dawo. Gaskiya maganar gaskiya akwai wahalan aiki a gida fiye da nan. Nan za ka samu ɗalibi ya fi samun kwanciyar hankali ma fiye da wani maybe professor a gida ko kuma wani doctor a gida da sauransu. Da kayan aiki komai akwai, babu.
To jama'a, kar a sha'afa dai mun tattauna ne ko muna tattaunawa da Nura Abubakar, wanda ɗalibi ne a wata kwaleji ko kuma mu ce jami'a a nan Amurka a Ohio. Mun gode ƙwarai ƙwarai, amma kafin mu sallama da kai, mecece kalmar ka ta ƙarshe ga 'yan Najeriya?
Kalmata ta ƙarshe shine ga wanda suke Najeriya wanda suke tunanin kaman zuwa nan da wahala ko kuma ba za su iya zuwa ba. Yawanci rashin gwadawa shi yake sawa ba a samu. Akwai damammaki da dama wanda zaka zo ka yi karatu ba tare da ka biya kuɗinka ba. Akwai kuma damammaki na aiki, ko kuma dai akwai damammakin da in ka zo nan ɗin ka samu wani abu zaka taimaki kanka, kuma in ka koma gida ba zai hana, ba zai sa ka taɓe ba, za ka samu abin da za ka yi. So a gwada ɗin, a tuntuɓi mutane, a gwada da wanda suka taɓa zuwa su je su nema shawara, in Allah da za a dace.
Masha
Na gode ne.